Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga Jamhuriyar Nijar na cewa aƙalla sojoji 10 sun rasa ransu a wani harin kwanton ɓauna da mayaƙan ƙungiyoyin ta'addanci suka kai musu a yankin kudu maso yammacin Jamhuriyar Nijar, a cewar ma'aikatar tsaron ƙasar. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce wataƙila nan gaba kaɗan adadin ya zarta haka, kasancewar har kawo yanzu akwai sojoji 16 da ba a gansu ba, bayan guda 13 da suka jikkata. Sojojin dai na aikin sintiri ne a arewacin yankin Bani Bangu lokacin da suka ci karo da maharan da suka yi musu kwanton ɓauna. Sanarwar ma'aikatan tsaron ta ce yayin ba ta kashin maharan da dama sun hallaka, amma dai ba ta yi ƙarin haske kan adadinsu ba. Yankin Tillaberi dai na Jamhuriyar Nijar inda harin ya faru ya jima yana fama da hare-haren masu iƙirarin jihadi a ƙasar da ta shiga yaƙi da 'yan ta'adda tun a shekarar 2017, lokacin da mayaƙan Al-Ƙa'ida da IS suka fara ɓulla a ƙasar. Ko a makon da ya gabata ma sai da 'yan ta'addar suka kai wani mummunan hari a yankin Tawa da manyan makamai, inda nan ma suka kashe mutum 9. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan musulmai, Ubangiji Allah ya kare ƙasarmu ya kuma ba mu nasara akan 'yan ta'adda da maƙiya azzaluman ci gaban ƙasashenmu. Amin summa amin.